أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Iman ko da ke nan anguwar Gumari a garin Maiduguri. Cikin taimakon Allah, yau muna yammacin Juma'a, 12 ga watan Zulhajj, shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 29 ga watan 5 miladiya ta 2026. A munasaba ta tunatar da kaina da 'yan uwana wani abu da ya shafi addininmu na Musulunci a cikin wannan yini mai albarka, yinin ayyamut tashrik. Yini ne mai matuƙar tsada, kuma gashi an sake samun dacewa ya hadda yau Juma'a, ga kuma na cikin ayyamut tashrik. Da haka fatanmu shine abin da zamu faɗa, Ubangiji Allah ya mana tarayya a cikin lada. Wadda zamu yi kuskure, muna fatan Ubangiji Allah ya kautar da mu kafin ma mu yi kuskuren. A maudu'in da aka ce tattauna akai shine a ilimi da kuma aiki da shi. A zamanmu na nan, idan muka ce ilimi, muna magana kan ilimin da ya shafi addinin Musulunci, ba wani ilimi da ban wadda bai shafi addinin Musulunci ba. A malamai suka ce kawai halittar da Allah maɗaukin sarki yawa abin farko a duniya kaɗai, ko ba a gaya maka wani aya ba, ba a gaya maka wani hadisi ba, kadai abin da Allah maɗaukin sarki ya fara halitta a cikin halittunsa kadai ya kai nuna maka muhimmancin ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa farkon abin da Allah maɗaukin sarki ya fara halitta shine alƙalami. Allah maɗaukin sarki ya ce, "Ya kai alƙalami, ka rubuta, ka yi rubutu." Sai ya ce, "Allah, me zan rubuta?" Sai Allah maɗaukin sarki ya ce masa, "Ka rubuta abin da zai faru tun daga yanzu har zuwa ƙarshen duniya." Kaga alƙalami na daga cikin abin da ake yin ilimi da shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mala'ika Jibril ya fara zuwa wajen suka fara haɗuwa, abin da ya fara nuna mishi shine muhimmancin yin karatu. Allah ya ce, "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam." Allah maɗaukin sarki ya ce, "Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kayi karatu, kayi karatu da sunan Ubangijinka wanda yake maɗaukaki. Iqra wa rabbukal akram, kayi karatu, ina rantsuwa da Ubangijinka mai daraja. Allazi allama bil qalam, Ubanga shine wanda ya karantar da ilimi, ya karantar da karatu da alƙalami." Da haka wayannan ababai guda biyu kadai, malamai suka ce ko da Allah maɗaukin sarki bai ƙara yin wani magana akan ilimi ba, kaɗai ya kana maka muhimmancin neman ilimi. A idan aka ce ilimi a cikin Mujamul Wasit, kamusin Larabci, abin da ake cewa ilimi, malamai suka ce shine ka riski abu a yadda ya dace ka riske shi a haƙiƙaninsa ko kuma a yaƙini. Da wannan sai malamai suka ce idan har aka isan ma da saƙo ta fuskar ilimi, sai baka fahimci saƙon a haƙiƙanin yadda ake so ka fahimce shi ba, a babin neman ilimi kai baka samu ilimin abin da ake faɗi ba. Mutum ne yanzu ya zo ya ce maka, "Wani, ai tahowa na yanzu na tarar da abu kaza yana faruwa a waje kaza." Abin da ya faɗa ma kai, sai ƙwaƙwalwarka ta je wani waje daban, kai kuma abin da ake gaya ma daban. To yanzu a babin ilimi baka samu ilimin da ake so ka samu ba. Ba lalle ji ba ne yake zama mutum ya samu ilimi, sai ya riski abun a fiskar da ake so ya riske shi. Lokacin da ka fahimci abin da kuskure, to a Musulunci baka sami ilimin da ake so ka samu ba. Allah ya sa mun gane. Sannan malamai suka ce ilimi yana da fannoni daban-daban. Akwai ilimin da ɗan adam yake samun shi ta fuskar annazir.
Nazariyat, kawai daga ka kalli abu kana iya riskan cewa wannan abin abu kaza ne. Yanzu kawai ka kalli wannan kalan ka ce yellow ne, ilimin shi ka samu. Ka kalli wannan ƙofar ka ce fara ce, ilimin ta ka samu. Jikinka ya gaya ma cewa ana zafi, ilimi ka samu. Ruwan sama ya dake ka, ilimi ka ji cewa ana ruwa fa yanzu, ilimi ka samu. Ka ji sanyi ka ce bari sa rigar sanyi fa yanzu ana sanyi, ilimi ka samu. Akwai ilimin da shi ba a karatu ake samun shi ba, ba littafi ake karantawa ba, idanka ne da jikinka ne zai gaya ma cewa abu kaza fa yana faruwa a wajen nan. Lokacin da yanzu kana yin kwana sai ka ji hayaki, abin da kake tsammani shine gaban kan na akwai wuta. Da ganin hayaki da jin hayakin na maka cewa akwai, ilimin ka zai gaya gaban nan akwai wuta. Wannan malamai suka ce wani ɓangaren ilimi ne da shi abin da ake so dan adam ya samu na ilimi shine idansa ko jikinsa. Baya buƙatan hujja, baya buƙatan aya, baya buƙatan hadisi, baya buƙatan bincike. Jikinsa da iliminsa ne ke nuna masa akwai wannan ilimin. Allah ya sa mun gane. To sannan akwai kuma ilimin da malamai suka ce ilimin bincike ne. Wannan ba a iya sanin cewa a waje kaza ana iya samun kaza, ko wannan abin ana yin amfani da shi a samar da abu kaza, ko abu kaza a iya juya shi ya koma ya zama kaza. Sai an yi bincike ake samu ilimin haka. Bari ba misali kusa kusa abin da ya shafi kimiyya. A shekaru kamar 20, 30 baya, 50, babu sola da ake amfani da shi. Amma yau da gobe kaga ana bincike, sai aka gane cewa ana iya canza zafin rana ya koma electric current, wanda kuma zai yi amfani kamar wutar lantarki ko wutar da ake amfani da shi da gobe. Bincike ne da kuma gwaji da tajriba ya samar da haka. Shi wannan ilimin ba kawai ganin abu za ka yi ka ce eh, na ga abu kaza ya samar da kaza, sai an yi bincike ake ganewa. Allah ya sa mun gane. Wannan duka muna magana ne a babin ilimin abin da ya shafi abin da yake zaune ɗan adam. Amma idan muka zo ta fuskar addinin Musulunci, me ake cewa ilimi? Ibn Faris yake cewa ilimi shine abin da ke kishiyantar jahilci. Kuma babu ɗan adam da a rayuwarsa ba jahili ba ne ta wata fuska, ko da kuma ilimi ta wata fuska. Dole yanzu idan wannan aka ce likita ne yana yin tiyata ya cire yaro idan mace na naƙuda ta kasa haifuwa, lokacin da wutar gidan shi ta samu damuwa zai je nemo electrician ne ko da ya karanta engineering. Kaga yana da ilimi a can, ƙwararre ne, mai ilimi ne, amma a nan jahili ne. Ba zai yi malamin da ke tafsirin Ƙur'ani ko yana karanta hadisi ko karatun fiqihu ka ce matarka tana naƙuda, ai ilimi ilimi ne, ga reza ka je ka farka cikinta ka cire yaro, ba iliminsa ba ne. Idan a can aka ce maka jahili to ba a yi ƙarya ba, idan ana aka ce maka mai ilimi to ba a yi ƙarya ba. Shi yasa malamai suke cewa ta kowace fuska sai ka samu ɗan adam akwai ta fuskar da yake jahili kamar yadda akwai ta fuskar da yake mai ilimi. Sai Allah ya ce fuka kulli dhi ilmin alim. Ta koda ya Allah ya ce a sama da mai ilimi akwai wanda ya fi shi ilimi. Misali Usaimin a cikin littafan shi daban-daban ya yi magana akan abin da ake cewa ilimi. Ya ce ilimi shine mutum ya riski abu idrakan jaziman, kenan ka riski abu riskar da ta dace da shi wannan abun, ba riskar da ba ta dace da shi wannan abun ba. Har ma yakan ba da misali cewa a babin zamantakewa 'yan adam akwai lokacin da mutum zai ga abu, iliminsa ya gaya masa abu kaza ya gani, amma riskar da yawa abin ba idrakan jaziman ba ne, ba riska ba ce tabbatacciya, riska ce ta kuskure. Misali, zamuna zaune sai muka hango wani na tahowa daga nesa, dogon mutum da jallabiya, bayi da hula ko da farar hula a kansa. Sai wannan malamin sai ya ce wancan mai zuwan namiji ne. Ni ma sai na ce wallahi namiji ne, kai wallahi namiji ne, har na rantsuwa. Ashe mace ce ta sa jallabiya da fula tana tahowa. Sai muka ga alamar da muke gani a jikin namiji ya fara canzawa, muna ganin alamar mace a jikinta. Kaga lokacin da muka hango ta daga nesa, ilimin mu ya ba mu cewa namiji ne, ashe mace ce ta sa kayan maza. To yanzu a nan malamai suka ce ba mu riski ilimin ta fuskari da dace ba, ba idrakan jaziman muka yi ba. Da haka yanzu ko da rantsuwa muka yi cewa wallahi tallahi mai zuwan nan namiji ne, a bisa abin da muka riska a nesa sai ya bayyana ba haka, babu kafara da zamu yi, dan iya abin da zamu iya riska kenan sai ya bayyana ba haka ba. Allah ya sa mun gane.
Imam Zahabi a cikin littafinsa Siyar A'lam an-Nubala yake cewa idan aka dawo ta fiskar ilimin addini, yace laysa ilm bi kathratir riwaya, yace ilimi da Allah madaukakin sarki ke bawa bawa, yace ba wai idan bawa ya zama ko mutum ya zan yana da yawan riwayar hadisi ko yawan riwayar qira'at shi yake ci ilimi, a'a, yace bal huwa nurun yaqdhifuhu Allahu ala qalbi man yuhib. Yace ilimi wani haske ne Allah madaukin sarki yake jefa shi a cikin zuciyar wanda ya ga dama cikin bayinsa. Da haka Allah madaukin sarki idan ya soka da alkhairi, to sai ya jefa maka hasken ilimi a cikin zuciyarka. Ko da kana neman, idan Allah bai sa maka wannan hasken samun ilimin ba, sai ka yi ta nema ba lallai ka samu ba, ko kuma ka sami ilimin amma ya zama ba mai amfani ba. Allah ya sa mun gane. Don haka malamai suna cewa ilimin addini shine ilimin da bawa yake bukata a rayuwarsa domin ya san waye Allahnsa, ya san yadda zai bauta wa Allahnsa, idan ya samu kuskure wajen bauta ya san ya zai gyara, ya san ya zai mu'amalanci bayin da Allah maɗaukin sarki ya haɗa su, da ya san ma ya zai mu'amalanci kansa da kansa. Da haka ilimin addini kenan babu wata ƙofa da ya bari. Babu wani mutumin da yake rayuwa a matsayin shi na mutum, shi musulmi ne ko arne ne, da a rayuwarsa bai wa kansa amfani da iliminsa, babu wannan mutumin. Ko da ku mai hankali ne ko da ku mara hankali ne, ko mun haukan mahaukaci, akwai lokacin da ƙwaƙwalwar shi take masa aiki na abin da ya dace da shi karan kansa ko abin da ya dace da wani nasa. Allah ya sa muna fahimta. Da haka shi ilimi kenan a ta fuskar shari'a shine mutum ya samu wani bigire, ya samu wani sani wanda zai taimaka mashi wajen sanin Allahnsa da kuma da zai bauta Allah. Sai Imam Tirmizi a muqaddimarsa yake cewa na tsaya ne mai ilimi ne domin na bauta wa Allah, shine matakin farko, sannan kuma na amfanar da wadda ba su kai ni sani ba. Kenan lokacin da kake yin ilimin addini, abin da ake bukata shine kai ka amfanar da kanka farko kafin wani amfane ka. Lokacin da yanzu kake da ilimi kuma sai kai baka amfani da ilimin naka, sai kake amfanar da wasu, to ka zama kamar fitila kenan, kana ba wasu haske, kana ƙona kanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka samu mahaifi ya sa ɗansa ya yi karatun addini, ya haddace ƙur'ani, babansa kuma yaron da ya haddace ƙur'ani sai ya aiki da ƙur'anin da ya karanta. A ruwa daga cikin musannaf, ya yi karatu, ɗanka ne ka sa shi ya yi karatu kuma ya yi aiki da karatun da ya karanta, aikin ilimin ya zo kenan dole. Manzo Allah yake cewa ranar kiyama mahaifin yaron Allah maɗaukin sarki zai sanya a sa masa wani kambi na sarauta a filin kiyama, saboda ya sa ɗan shi ya ilimin addini kuma ya kuɗan ɗan ya yi aikin ilimin da ya samu. Har ma malamai suke cewa, kamar su Fauzan Fauzan yake cewa, to ya kake gani idan har baban da ya sa ɗan ya yi karatu ya aiki da karatun, ga irin alfarmar da Allah ya masa a kiyama, to shi kuma yaron da ya yi karatun ya aiki da karatun, wace irin alfarma Allah zai masa a kiyama? Babban haɗari ne ya zama kana yin karatu baka aiki da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da ya ilimi amma baya yin aiki da ilimin da Allah madaukin sarki ya bashi, to za a sanya masa wannan ilimin ya zama to linzami a wuyansa da za a ja shi da shi a kai cutar jahannama. Allah ka sa ba ma ciki. Idan muka duba muhimmancin ilimi, yasa Allah madaukin sarki da kanshi yana tutiya da ilimi. Allah fa da kansa yakan yi tutiya da ilimi. Shi Allah, duk abin da aka ce maka Allah maɗaukakin sarki ya yi alfahari da shi, Allah maɗaukakin sarki ya yi tutiya da shi, wannan abin a babin daraja ɗaukaka, wannan abin ya ƙure matsayi. Misali, kamar a cikin Suratul Mumtahina aya ta 10, Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana wani abu da ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira daga garin Makka suka zo garin Madina. Sai aka samu bayan sulhu da aka yi tsakanin mutanen Makka da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce mishi sulhu Hudaybiya. Bayan an yi wannan sulhun, an samu maza suna gudowa daga garin Makka suna zuwa garin Madina, mata ma suna gudowa daga garin Makka zuwa garin Madina. To da yake mata ne, Allah maɗaukin sarki sai ba da doka a kansu. Mace tana da zuciya mai rauni ba irin namiji ba, mata kuma suna da munafurci ba kamar namiji ba.
Allah sai ya ce idan matan nan sun zo fa akwai abin da za ku yi. Allah ya ce ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku da kuka yi imani, idza ja'akumul mu'minati, idan har mata mu'mine sun zo muku garin Madina, muhajiratin, Allah ya ce suna masu hijira daga Makka zuwa Madina, famtahinuhunna, Allah ya ce ku gwada su, ku yi cross examine ɗinsu, ku ga yaya ƙarfin imanin su yake. Sun zo muku leƙen asiri ne ko sun zo muku ne masu musulunta tsakanin su? Allah famtahinuhunna, ku jarraba su ku gani. Allahu, sai Allah ya ce Allah maɗaukakin sarki a'lamu, siga mubalaga na ilimi, Allah shine mafi sani bi imanihinna, game da imanin da suke da shi. Sai Allah ya ce bayan kun jarraba su, bayan kun gwada su, bayan kun yi cross examining ɗinsu, fa in alimtumuhunna, Allah sai ya ce idan ku ma sahabbai da manzon Allah kun samu ilimi game da su matan, kun gane iliminku ya ba ku cewa su wayannan matan mu'minatin, masu imani ne, fala tarji'uhunna lil kuffar, kada ku ɗauke su ku maida su wajen arna. Allah ya ce ba su halatta gare su ba, su ma ba su halatta gare su ba. Kaga anan Allah sarki ya nuna mana yin aiki da ilimi. Allah ya ce Allah yana shine mafi sanin imaninsu, kuma sai Allah ya ce idan an gwada su kun samu ilimi akan imaninsu. Kenan akwai abin da bincike ne da examination da jarrabawa yake isa ka samu ilimin wani abu da inda a haka ne ba za ka samu ba. A wannan ayar Ubangiji ya koya mana wannan. Misali na biyu na cikin Suratul Ma'ida, aya ta 109. Allah madaukin sarki ya ce yawma yajma'u Allahu rusul, ran tashin kiyama Allah madaukin sarki zai tara manzanni gaba ɗaya, tun daga Annabi Adam alayhi salatu wassalam har zuwa farin jakada ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, baban Fatima, angon na Khadija. Allah madaukin sarki ya ce zan tara dukkan manzanni gaba ɗayansu. Fa yaqulu, Allah ya ce sai in ce musu ma za ujibtum, wai wani irin ansa ne mutane suka baku? Qalu la ilma lana. Idan ana magana da Allah a babin wani abu na sani, dan adam bai san komai ba. Shi yasa kake ganin tarbiyyar sahabbai, sun san wannan abin fari ne kalarsa, sun san wannan ja ne kalarsa. Idan annabi ya ce wai me kuke gani game da wannan kalan kafet din, sun fa sani. Sai ce Allah da manzo su ne mafiya sani, Allahu wa rasuluhu a'lam. Sun fa sani abin da Laraba suka tashi a ciki ne. Annabi zai tambaya amma sai ce ba mu sani ba ya ma'aikin Allah. Me yasa? Tarbiyya, ba a wa Allah da manzo garaje. Zai yi ka faɗa sai Allah cikin bara'a ya saukar da wa minhum, daga cikin su akwai wanda suke annabi karambani. An kira sunanka a bara'a, ba matsala ta same ka ba? To shi yasa sahabbai suke taka tsantsan. Wani sahabi tabiya taɓa tambaye shi, yace me yasa hadisan ku idan annabi ya tambaye ku abin da ya kamata kun sani sai kuna ci Allahu wa rasuluhu alam? Yace saboda tarbiyyar da muka samu kenan. Zai yiwu Allah madaukin sarki ya canza abin ko ya canza hukunci, sai ka yi magana ya zama ka faɗi, ka yi magana qala Allah bila ilm, ka yi magana game da Allah babu ilimi. Shi yasa muke jingina wa Allah da manzo ilimin. To sai Allah madaukin sarki ya ce wani annabawa za su ce la ilma lana. Saboda ina ake? A gaban Allah ne. Ilimin Allah ya sha kan ilimin kowa. Innaka anta, annabawa sai su haɗa baki su ce ya Allah lalle kai ne dai. Sai suka kawo siga mubalaga, allamul guyub, Allah kai ne mai cikakken sanin abin da yake fake. Wannan yake nuna maka irin ilimin Allah. Shi yasa Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami' al-Ahkamil Qur'an, Az-Zamakhshari a cikin Al-Kashshaf, Al-Qurtubi da Tabari da Ibn Kathir suka ce ilimin Allah ya kai wani makurar da in ba Allah ba, ba wanda ya san irin wannan ilimin. Allah maɗaukakin sarki ne ya san abin da bai faru ba. Allah ya san abin ba zai faru ba. Inda zai faru, Allah ya san yadda zai faru kuma. Kun gane karatun? Allah ne ya san ilimin abin da bai faru ba kuma ba zai faru ba. Inda zai faru, Allah ne ya san kuma yadda zai faru, amma fa ba zai faru ba. A ina Allah ya faɗi wannan? Da Allah yake magana kan kafirai, idan aka sa su a wutar jahannama, aka babbaka su, aka babbaka su, za su ce ya Allah a maida mu zuwa duniya, za mu gyara halayenmu, ba za mu yi shirka ba, ba za mu yi iskanci ba, ba za mu yi ƙarya ba, Ba za mu yi shaye-shaye ba, ba za mu sha tramol 200 da 400 ba, ba za mu yi duk Allah duk ba za mu yi ba. Sai Allah ya ce walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakazibuna. Allah ya ce da za mu mai da su duniyar, ba za mu mai da su ba kenan ai. Da fa za mu mai da su la'adu, Allah ya ce da za su sake maimaitawa, da za su sake komawa ne lima nuhu anhu, ababen da muka hana su, wa innahum lakazibun. Allah ya ce ƙarya suke. Shi yasa Allah ya ce ba za mu maida su ba, amma da za mu maida su ma Allah ya ce ba za su imanin ba, za su ce ai yanzu an yi walƙiya mun gane lahiran ma da dorido ne. Idan aka zo ai cewa in muka ce Allah ƙara dawo da mu, za a ƙara dawo da haka. Iskanci yanzu muka fara. Kaga ke ne saboda iskanci, saboda za su ce ai mun gwada so ɗaya, mun ga mun ji mun ci a da mu an dawo da mu. Sannan Allah maɗaukin sarki a babin iliminsa, Allah babu abin da bai sani ba. Wannan ilimin Allah ne kaɗai yake da shi. Wannan yana gaya mana matsayin ilimi a wajen Allah kenan. Kafin mu zo magana akan ɗan adam, ilimin Allah babu abin da bai sani ba. Shi yasa a cikin Suratul Rahman, cikin Suratul Hujurat ayat 16, Allah sarki ya ce qul atu'allimuna Allah bidinikum, yayin shin ku ne za ku sanar da Allah madaukakin sarki game da addinin ku? Wallahu, sai Allah ya ce alhali shi kuma Allah madaukakin sarki ya alamu ma fis samawati wa ma fil ard. Allah shine da cikakken sani, Allah ne ke da cikakken ilimin abin da yake sammai da abin da yake kasai. Sai Allah ya ce wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masarki ya ce Ubangiji fa shine masani bisa dukkan komai. Idan ana maganan komai ka ɗauke shi a babun komai, babu wani kullul juz'iyya, babu game da Allah, kullun kulliya ce kawai. Allah babu abin da bai sani ba, Allah ya san komai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗauki sarki ya tabbatar mana Allah ne ya karantar da manzon Allah Qur'ani. Shi yasa a cikin Suratul Rahman aya ta 1 zuwa aya ta 2 Allah ya ce Ar-Rahman allama al-Qur'an. Allah ya maɗauki sarki ya kira kanshi da suna Ar-Rahman, sai ya ce shine wanda ya karantar da Al-Qur'ani. Wa ya karantar? Ya karantar da mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu ya karantar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Allah ya ce mala'ika Jibril ne ya zo ya karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sako da Qur'ani ya karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokacin da ake karantar da manzon Allah ma Allah ya ce kwantar da hankalinka, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayanahu. Shine yadda aka karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani. Sannan Allah madaukin sarki ya gaya mana cewa ababen da Allah ya sani babu wanda ya sani sai shi Allah. Duk wani abin da kaga ɗan adam ya sani a cikin ilimin Allah aka tsakura mishi, aka bashi ɗan kaɗan. Ɗan kaɗan ne fa, tsakura ne. Ɗan Abbas wata rana, kafin mu zo ɗan Abbas ma, akwai ƙissar Annabi Khadir da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Malaman tafsiri duka sun kawo ta. Lokacin da Annabi Musa ya je wajen Khadir neman ilimi, sai suka hau wannan kwale-kwale, shine aron gama ta farko ai. Da suka hau kwale-kwale suna tafiya, sai Annabi Halliru ya nuna Annabi Musa wani abu na ilimin Allah. Sai ya ce an tambaye ka a garinku, an tambaye ka ya fi ilimi, ka ce kai ne, baka jingina ilimi zuwa ga Allah ba. Allah ya turo ka gaba na almajiranci. Annabi Musa almajiranci ya zo wajen Annabi Halliru ai, neman karatu ya zo. Yawwa, da ya zo neman karatu, a bakin ɗan zumbutun kwale-kwalen sai wani tsuntsu ya zo ya sauka. Allah ya turo shi don an nuna wa Annabi Musa ilimi. Sai sa baki ya caki ruwa sai tashi. Annabi Khadir sai ya ce ya Musa, kaga abin da wannan tsuntsun yayi? Ya ce na gani ya Khadir. Ya ce to da aka haɗa ilimi na, ni malaminka, da iliminka, kai ma annabin Allah ne, akwai ilimin da Allah ya ɗaura ka a kai, ni ban da shi. Akwai ilimin da Allah ya mun wahayinsa, kai Allah bai baka ba. Da ilimin mutanen duniya gaba ɗaya, inda za a kwatanta da ilimin Allah, kaman a cikin wannan tekun da ke yankin Kaman ɗan wannan ruwan ko danshi ruwan da tsuntsun nan ya caka da bakinsa, duk mutanen duniya ilimin da Allah ya ba su kaman wannan ɗan ruwan da tsuntsu ya caka da bakinsa ne. Tekun shi ne ilimin Allah. Duk ilimin da kake ji ana magana, ilimin sciences, ilimin kimiyya, ilimin art, ilimin wane ne, ilimin menene, duk wani ilimi da kake, al-itqan, Imam Suyuti ya kawo ilimin muka da Allah mai sarki magana a cikin Qur'ani kusa ilimi guda 37. Dukka idan ka hada abin da ɗalibi yake mura na ilimi, kaman ka iya cewa kawai ɗan tsuntsu ne ya sa bakinsa ya caki ruwa. Duk ilimin da aka bamu game da ilimin Allah, ilimin Allah ne teku, tsuntsun nan abin da ya caka shi duk ilimin da Allah madaukakin sarki ya bamu. Shi yasa anan An'am ayar 91 Allah ya ce ma qadarullah haqa qadrihi, mutane ba su girmama Allah yadda dace su girmama shi ba. Idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay, a yanda suke cewa Allah madaukakin sarki bai saukar da wani abu ga wani cikin bayinsa ba. Qul, sai Allah ya ce tambaye su ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man anzala kitaba alladhi ja'a bihi Musa, wane ne ya zo da littafin da Annabi Musa ya zo da shi na Attaura ake karantawa, wadda nuran hudan linnas, a cikin littafin Annabi Musa shiriya ne kuma haske ne ga mutane, amma taj'alunahu qaratisa, kun sanya littafin ya zanto takaddu, tubdunaha wa tukfuna kathira, ku bayyana abin da kuka ga dama, abin da kuke boyewa shine mafi yawa. Sai Allah ya ce ullimtum ma lam ta'lamu, Allah ya ce amma kuma mun ba ku ilimi, in ji Allah, mun dan san muku wani ilimi wadda ilimin da ma lam ta'lamu ku ba ku san shi ba, antum wala aba'akum, da ku da iyayenku duk ba ku sani ba. Qulillah, ya Muhammad kai ne mai tambaya, kai ne ba su ansa, ce ne musu Allah ne ya ba su ilimin, Allah ne ya ba su. Thumma zarhum fi khawdihim yal'abun, ka ƙyale su cikin nutsansu suke yin wasanni. Daka wanda yake nuna maka kenan babu wani ilimin da Adam zai samu face ilimi ne daga Allah ya dan san masa. Idan Allah ya san ma kaɗan, to ka gane cewa wani ɓangare ne aka ce ka sani, akwai ɓangaren da baka sani ba. Allah ya sa muna ganewa. Annabawan Allah maɗaukin sarki, Allah maɗaukin sarki ya gaya mana irin ilimi da ya ba su, kowa da ɓangaren ilimin da Allah ya ba shi. Kama Annabi Musa misali, a cikin suratu Ali Imrana, cikin sura daban-daban, Allah maɗaukin sarki ya gaya mana irin ilimin da Allah ya ba shi. Wa unabbiukum bima ta'kulu ma tadakhiruna fi buyutikum. Allah ya ba shi ilimin da idan ka ciyo abinci a gidanka, yanzu ka misalin Annabi Musa, Annabi Isa na raye, kawai sai ya kalli Malam Dari sai ya ce a cikin ka yanzu da safen da yamman nan ka ci shinkafa da wake da mai da yaji, gashi a gefen nan, ka sha ruwa gashi a gefen nan, kodar ka ɗaya ga ta a baya, ɗayar ma ga ta a baya, hantar ka a waje kaza, sefar ka a waje kaza, a gida kuma taliya katon kaza ya rage maka, mai kwalba kaza, yaji guda kaza, sai ma lissafin abin da yake ciki da waje. Wa ba shi wani ilimin? Allah ne ba shi. Annabi Sulaiman daga cikin ilimi shi kuma da Allah ya bashi shine duk yadda zaka ji tsuntsu yana magana, Allah ya bashi ilimi ya gane mai tsuntsu yake faɗa. Idan tsuntsu yanzu ya hau sama yana tsi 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 tsi, ko kanari ko agwagwa ko kaza ko zakara yana kukuru kuru, Annabi Sulaiman yana gane me yake faɗa. Shi ya ce a cikin Suratul Naml aya ta 16, Allah ya ce warita Sulaimanu Dawud, Annabi Sulaiman ya gaji Annabi Dawud, wa qala, sai ya ce ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, ullimna mantiqat tayr, Allah ya ba mu ilimin abin da tsuntsaye ke faɗi. Idan yanzu Ubangiji ya ga dama, wallahi sai zaɓe ni, sai sa duk agwagwa idan tana ƙara zan ki gane me take faɗa, kaza idan tana ƙara zan gane me take faɗa, rago in yana ba ba zan gane me yake faɗa, akuya idan tana magana zan gane ke faɗa. Wannan ilimi ne Ubangiji ya ga dama ya sanar da Annabi Sulaiman. Sai ya ce kai wa wutina min kulli shay, yace duk wani kayan alatin duniya Allah ya ba mu. Sai ya ce inna hadha lahuwal fadlul mubin. Allah ya zaɓe ka ya baka ilimin wani abu da bai ba wani ba, wallahi karka yana fallace daga Allah. Kuma kowa sai ka samu akwai abin da Allah ya sa ya sani wani bai sani ba. Karkari na fallace daga Allah. Sannan Allah madauki sarki ya gaya mana aikin da manzon Allah zai zo yi a doron ƙasa shine aikin karantarwa, ba da ilimi, shine aikin da manzon Allah ya zo yayi tsawon rayuwarsa. Shi yasa manzon Allah ya ce ma al ulama warathatul anbiya. Manzon Allah ya ce malamai na Allah su ne magadan annabawa. Su annaba in lam yuwarithu dinaran wala dirhaman Annabawa ba sa barin dinari da dirhami a gada, inna ma warathu ilmi, abinda suke bari a gada shine ilimi. Ilimi annabawa suke bari. Faman akaza akaza bi hazin wafir. Mazala ya ce duk wanda ya karɓi ilimi daga annabawa yake aikin karantar da al'umma, to ya samu gwaggwabar rabo da duk abin da mutum zai samu a duniya bai kai samun wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da kakan shi, kakan manzon Allah Nabi Ibrahim, bayan ya kawo matarsa Nana Hajara da ɗanta Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, ya je su a garin Makka. Bayan sun gama ginin ɗakin Ka'aba, a zuwan Annabi Ibrahim na uku, Annabi Ismail ya girma. Daga cikin addu'a da yawa garin Makka shine Allah ya turo manzon Allah. Turo manzon Allah kuma ya zama malami ne mai karantar da al'umma ilimin addini. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Allah ka turo musu manzo a cikinsu, Balarabe ba Ƙuraishi, ya karanta musu ayoyinka, sannan ya karantar da su, ya dinga ilimantar da su littafinka da sunnarsa, wa yuzakki, mai tsarkake su daga laifuffukansu da zurbai da za su na yi. Innaka antal azizul hakim. Sai ce Allah kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima cikin abin da kake yi. Ai kafa bi ilmi sharafan, ilimi ya kai makura a babin daraja. Babanka na fari ko ana kuma baban shi na fari. Ai idan yanzu aka tafi babanka, baban baban babanka, za a ji a ɓoye akwai babanka na fari da shi bai da baba, shine waye? Allah maɗaukakin sarki da ya gama halittan Annabi Adam, abin da aka fara gaya wa Annabi Adam daga bakin Allah zuwa kunnensa shine ilimi. Lokacin da Allah zai halicci Annabi Adam, mala'iku sun nuna cewa ya Allah, ka taɓa ji aljani baljan a duniya sun maka sabo, sun zub da jini. A taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Suka ce Allah, yanzu zaka sanya a cikin doron ƙasa wanda zai zub da jini, yayi barna, yayi fasikanci? Ya Allah, Allah ba mu wadatar ba? Ga mu mala'ikunka muna godiya gare ka tare da tsaftace ka, mu tsarkake ka. Ya Allah, me sai ka halicci dan adam ya zo yayi kashe kashe? Ya Allah, yayi banditry, a samu su Bello Turji? Allah, ai duk ba sai an kai ga haka ba. Eh mana, sai Allah ya ce inni a'lamu ma la, kalmar mai Allah ilimi ko ba ilimi ba? Inni a'lamu. Sai Allah ya ce ni fa na fi ku sani, na san abin da ku ba ku sani ba. Farkon da aka halicci Annabi Adam ya tsaya, sai Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Sai Allah ya ba wa Annabi Adam ilimin sunayen komai da komai. Duk abin da ka sani dan Adam zai rayu shi a ban kasa, Annabi Adam ya san sunansa. Thumma aradhum ala mala'ika, sai Allah ya bijirar da ababan ga mala'iku, sai ya ce anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqina. Ku gaya mun sunayen wayannan ababan inda gaske kuke yi cewa ku kun wadatar. Sai suka ce Allah, qalu subhanaka, suka ce Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ba mu sani ba. Qala ya Adamu anbihum bi asma'ihim. Yace Adamu, gaya musu sunayen abubuwan. Annaba da fara zayyanowa, za a haifi wani a cikin Maiduguri a Gomari, sunan shi wani, za a haifi wani, za a yi abu kaza, suna abu kaza, da Turanci kaza, da Larabci kaza, da Baburanci kaza, da Karnakanci kaza, da yare kaza kaza. Annaba ya dinga faɗa musu sunayen abubuwa barjak. Wannan yasa mala'iku suka yi saranda, suka ce Allah, mun yarda, mun yarda akwai abin da ka sani Allah ba mu sani ba. Ai shi sa Allah ya ce walaqad karramna bani Adam wa hamalnahu fil barri wal bahri. Mun fifita dan Adam saboda ya karantar da mala'iku abin da ma ba su sani ba. A sannan darajar ilimi da muhimmancinsa yasa Allah maɗaukin sarki ya tayar da annabinsa takanas ta Kano, takanas Annabi Musa, takanas ta Masar, ya tafi har Majma'ul Bahrain wajen Annabi Khadir, ya je ya tsugunna ya yi karatu. Ya za ka samu mutum a unguwan nan, gidan shi daga masallacin da bai taku 7 ko 10 ko 15 ba, ana darasi a nan ba zai iya zuwa ba. Haka ne? Amma zai ki zama ya ji karatu, ya je ya TikTok a gidansa awa 1, a kira sallar isha ya fito ya sallah. Fala saddaka wala sallah.
Babu lada ma sai zunubi da ɓata lokaci. Ka duba fa, annabi irin Annabi Musa yana cikin azumi na rusul fa, yana cikin azumi, amma ka tura shi Annabi Halluru ya tsuguna yayi karatu, tafiya mai bala'in nisa. Allah madaukin sai Suratul Kahfi aya ta 65 zuwa 66 ya gaya cewa fa wajada abdan min ibadina, da Yusha ibn Nun wanda ya raka Annabi Musa da Annabi Musa, Allah ya ce suka tarar da wani bawa cikin bayinmu, atainahu rahmatan min indina. Allah ya ce mun mishi wani jin kai daga wajenmu. Sai Allah ya ce wa allamnahu. Waye wannan? Annabi Halluru. Allah ya ce ko mun karantar da shi. Allah ya ce mu muka karantar Annabi Halluru. Ilimin sa Allah ya ce daga wajenmu ne ilimin Annabi Halluru. Min ladunna ilma. Qala lahu Musa, Annabi Musa sai ya ce masa hal attabi'uka, shin ya Kadir, idan ba laifi in zaka amince ina so in bi ka, ala an tu'allimani, ka karantar da ni, mimma ullimta, na kai abin da ka karanta a wajen Allah, rushidan, dan samun shiriya. Ta ina bawan Allah za ka zauna ba za ka yi karatun addini ba idan Allah ya tura Annabi Musa ya je almajiranci yin karatu? In na ce almajiranci, ana nufin almajiranci da kake kallo yanzu ba fa. Me ake nufi almuhajir? Shine mai tafiya neman karatu. Yanzu a nan wa ya taɓa zuwa daga nan zuwa wani gari neman karatu? Zai wahala. Duk a nan muke karatu a hannun iyayenmu. Amma ka duba irin wahalar da Annabi Musa ya sha da ƙafa, babu jaki, babu doki, babu alfai, da ƙafa shi da Yusha ibn Nun. Kuma guzurinsu Allah ya ce don yana musu ilimi da wahala ake samu, guzurinsu Allah ya ce su ɗauki hut, kifi ne ƙwaya ɗaya, aka ce su gasa. Idan suna ci, in sun sa shi a jaka zai dawo normal. In suka ji yunwa su ɗauka su ci, idan sun sa a jaka su rufe ji zai dawo normal kamar ba su ci ba. Iya shi ne guzurin da za su na ci su bi kifi ƙwaya ɗaya. Idan kuna tafiya inda kuka nemi kifin kuka rasa shi, ya fita a jakar ku ya shiga cikin teku, Allah ya ce a nan ne za ku samu bawan mu da za ku karatu a hannunsa. Ibn Kathir a cikin Usul Anbiya, Dr. Mustapha Mura a cikin Qur'an, duka suka ce bayan mutuwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, saboda wahalar da Yusha ya sha, daga baya Allah ya bashi annabta. Allah ya sa muna ganewa. Duk annabi idan ka ji Allah zai yi magana, sai ka samu iya abin da Allah zai faɗa game da annabi shine Allah ya bashi ilimi. A ilimi yana kai mutum wani mataki da zai yi wani abu na mu'jiza. Idan annabi ne, ilimin da Allah ya bashi yakan yi wani abu da mu'ujizar shi za ta nuna maka iliminsa ne ya sa mu'jizar nan ta faru. Idan kuma ba mutum ba annabi ba ne, Allah sarki yakan sa mutum ya samu wani ilimi da wani abu na karama za ta dinga bayyana a hannunsa, kawari ada, wani abu da in ba dan ilimin ba Allah maɗauki sarki ba zai sa abin ya faru ba. Yanzu misali, lokacin da ake zaune gaban Annabi Suleiman da ya ce mali la'arar hudud amkani min al-ghaibin law azibannahu azaban shadidan aw la'azbahanna aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin famakatha ghayra ba'idin faqala hattu bima lam tuhit bihi wajituka min sab'in bi naba'in yaqin. Da aka gama kissar huɗu da Annabi Suleiman, sai ya ce ai na je garin Saba, na samu wata mata tamlikuhum, tana mulkan garin, wa utiyat min kulli shay'in walaha harshin azim, amma wajadtuha wa qauma yajuna lishamsi min dunillah wa zallahu shaytanu a'malahum, zuwa ƙarshe. Can Annabi Suleiman ya rubuta wasiƙa ya ce huɗu huɗu gashi kai mata. Da ya je jefa mata wasiƙa ta window, ta tashi mutanenta da safe aka haɗa fada. Ta ce inni ulqa ilayya kitabul karim, an jeho min wani littafi mai daraja, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahman Allah ta'alu alaihi wa atuni muslimin. Annabi Suleiman ya yi kuma wasiƙa cewa in je garinsa, ina Filistin, ina musulma, idan ba haka ba akwai abin da zai biyo baya. Na san sarakuna suka tashi barna ruguza gari suke yi. Fadawanta da sojoji suka ce a'a ba matsala, ai mu sojoji ne, muna da makaman yaƙi, ai ba a'a. Ta ce a'a, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'aluna. Na san labarin manyan sarakuna idan suka shigo garuruwa ruguza garin suke, iri na sarauniya kama suke su maida ni mai wanke-wanke.
Haka suke tun da Annabi suka ce, amma ya za mu yi? To, bari a aika wa Annabi Suleiman kyauta. Aka haɗa kayan arziki kaɓaki kaɓaki aka Annabi Suleiman. Ya ce, a'a, ita wannan ta san da wa take hulɗa kuwa? Ni da nake da aljim da nake cewa ku shiga cikin teku ɗebo mun gwalagwalai, ni za wa kyauta da kayan alatun duniya? Falanatiyannahum bi junudin la qibala lahum biha. Za ta ga abun mamaki, za ta ga rundunar sojoji da bata ga gani ba. Daga bir ƙasar Filistin za a yi tafiya a je Saba. Tawagar farko sun gama yaƙin, sun ma dawo, na farko na ƙarshe ba su ma bar gari ba. Ba mutane ba ne a gaba. Ibn Kathir ya ce dawakai aka fara sawa su fara yin gaba, dabbobi su fara yin gaba kafin mutane su biyo baya. Su manyan mutane, a su manya manyan halittu, giwaye a gaba, su raƙumai a gaba, su dorinar ruwa a gaba, an gane ai, su kadoji, su zakuna ne a gaba. Mutane duk suna gari ba su mata shi ba. Amma Annabi Suleiman sai Allah ya masa wahayi cewa matan nan za ta zo, za ta musulunta. Annabi Suleiman sai ya ce, man yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin. Wane ne kuke ganin zai iya barin gari yanzu ya je ka min gadanta a garin Saba kafin ita Bilqis ta zo tana musulma? Qala ifritun min aljinni, ifrit wani aljani, sai ya ce, ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin. Yace ni ina da ƙarfi, dama aljani ne ni, zan je in kawo ma gadan kafin ka tashi a kujerar ka shiga gida. Na kawo gadan, na ɗauko gana, na kawo tafiyan kilomita kusan 5,000 da wani abu, zan je ɗauko in kawo. Wa qala alladhi indahu ilmun, kuji, wa qala alladhi indahu ilmun min alkitabi. Wani a cikin aljanu, wasu malamai suka ce mutum ne ma, Allah madaukin sarki ya bashi ilimin sanin ismullahi al'azam. Ilimi ne ko ilimi ba? Yace ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Yace ai Annabi Suleiman, maganan ka tashi a kujera haka sakan ɗaya waste of time ne, zan kawo shi kafin ka kifta ido. Kuma wallahi kafin kiftawan idan ya kawo gadan. Falamma ra'ahu mustaqiran inda qala hadha min fadli rabbi layabluwani ashkuru am akfur wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Kiftan ido fa an kawo gado. Ilimi ne yake ko ilimi ba ne? Idan Allah madaukin sarki ya baka ilimi, zaka ga Allah ya baka wata karama ta musamman da ba tsafi ba ne, aikin Allah ne. Allah ya sa mun gane. Kafin Malam Ja'far ya rasu, bai faɗi wani abu mun gan shi ba. Ya ce fitina ta taso kamar abin da bai wuce ruwan cokali ya kashe ta ba, za a yi sakaci a kawo tanki tanki a gar kashe ta. Ya faru ko bai faru ba? Me faru da wannan abin? Ilimi ko ba ilimi ba? Abubuwan da ke faruwa yanzu a duk gwamnatin nan, Albani bai predicting ba? Ilimi ne ko ba ilimi ba? To wannan shine, in kai ilimin addini ka bar wa Allah rayuwarka. Wannan gabar yasa Allah madaukin sarki ya nuna mana da mutumin da yake da ilimi a cikin al'umma da wanda baya da ilimi, idan ka haɗa kanka da shi ka zalunci kanka, kuma kai ka san ƙarya kake, ba sa'anka ba ne. Ko da ka fi shekaru, kai ka san ba sa'anka ba ne. Misali, kamar a cikin Suratul Mujadala aya ta 11, Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu, ya kun da kuka imani, idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum. Idan ana waje aka ce ku dan bubbuda a zauna, Allah ya ce ku dan bubbuda a zauna mana, kuma Allah zai bubbuda muku. Allah ka bubbuda mana. Duk wanda baya so Allah ya buɗa masa, mu muna so Allah ya bubbuda mana. Baba, Allah ya bubbuda mana ba? Yawa ga su baba. Idan an ce kaɗan matsa, kaɗan zakuɗa, kaɗan gyara, kaɗan matsa, Allah ya ce ku ɗan bubbuɗa, kuma Allah zai bubbuɗa muku. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa idza qilan shizu, kai idan kana zaune a waje ma ka ce wani ɗan taso A nan, dawo nan, wane shigo nan. Ka Allah ya ce ka tashi ka dawo nan. Karka ce a ai first come first serve, alfarma ce. Sai Allah madaukin sarki ya ce a fanshizu yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma. Allah ya ce Ubangiji yayi alƙawari zai ɗaga daraja da martaba da ƙima da matsayi da position na wadda suka yi imani cikinku da kuma wadda suke da ilimi. To dan Allah, idan aka yi dace ga imani ga ilimi, ai ya zama nurun ala nuru, haske ne kan haske. Amma idan mutum yanzu ya zama bautar Allah yake iya bauta da jahilci, ka gaya min, ai mai tonar rijiya ne nan ƙasa bai san duhun gaban shi ba. A cikin Suratu Yusuf, Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana da wani abu da Annabi Yusuf ya koya mana na aiki da ilimi. Suratu ayat 76, Allah ya ce fa ba da bi awiyati min qabli aw ya akhi. Lokacin da aka yi magana akan dan uwan Annabi Yusuf Binyamin yayi sata, Annabi Yusuf sai ya musu brain work. Mun san brain work ba? Aikin ƙwaƙwalwa. Kaga su yan uwan Annabi Yusuf ba su gane silawi, ba su gane cewa wannan Yusuf ba ne, amma shi Yusuf ya gane su. In yanzu a binciken Annabi Yusuf ya ba da binciken kayansu da jakarsu, lokacin da ya bayyana Annabi Yusuf ne, za su ce ai ya nuna musu cewa su barayi ne, da kai su kawo zargi su ɗora Annabi Yusuf. Amma don ya nuna cewa aiki ne zai yi na tsakanin shi da Allah, kuma Annabi Yusuf akwai abin da ya sa a gaba, sai ya fara binciken jakar ɗan uwansa Binyamin kenan. Ya baba da bi ya ce mai fara binciken jakar su wa'annan ƴan uwan kafin ya je binciken jakar ɗan uwansa. Allah madaukin sarki sai ya ce mana sun mastakhraja minu akhi, wannan tasar awun da aka sace, sai ya ciro ta a jakar ƙaninsa. Inda yanzu a karan farko jakar ƙani ya fara duba ya ciro, kaga ai za su ce okay, wani abu ne fa pre-plan. Amma sai da fara binciken wadda ba su ba ne masu matsala, sai ya binciki wadda matsalar ke tare da shi don ya nuna musu wani abu na ilimi. Allah ya ce kadhalika kidna li Yusuf. Allah ya ce hakan nan muka kitsa wa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ma kana li ya'khudhu fi akahu fi dinil malik, bai kasance mai daura dan wanshi kan dokokin sarkin ba, illa an yasha'a Allah, sai dai abin da Ubangiji ya so. Sai Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha. Allah ya ce mu muke daga darajar wadda muka ga dama. Ku riƙe wannan gabar, narfa'u darajati man nasha. Allah ya ce mu muke daga darajar wadda muka ga dama. Sai Allah ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin. Allah ya ce sama da dukkan wani mai ilimi akwai da fi shi ilimi. Wannan dole ka yadda, kar ka yadda, wannan haka ne. Idan ka fi ilimin kaza, na fi ka kaza. In na fi wannan kaza, wani ya fi ni kaza. Har da ƙarshe za a samu aje matakin da eh an je waje kaza, wani ne ya ƙure, to shi ma akwai abin da ya fi ƙarfinsa. Ƙarshen ilimi shine ilimin waye? Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ce duk wani mai ilimi sai ka samu akwai da ke sama da shi. Daga ƙarshe ƙulo ilimi za ta tike ne zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. A cikin littafin Hilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya na Hafiz Abu Nu'aym, juzi na farko, shafi na 79 zuwa shafi na 80, ya kawo wata wasiya mai tsada da sai na Ali bin Abi Talib yawa Kumail bin Ziyad. Sai na Ali wata rana ana zaune a fada, yana khalifa, sai ya ce Kumail, zo mana. Sai na Ali ya kama hannunsa. Kawai ya ga sai na Ali na jan shi, Kumail ya ga sai na Ali na jan shi, na jan shi. Ba tsaya ko ina ba sai da suka je makabarta, makabarta inda ake binne gawawwaki. Kawai sai ya ga ya zaunar da Kumail ibn Ziyad. Da ya zo da shi, sai ya ga sai na Ali ya yi dogon numfashi, alama ne cewa akwai abin da yake so ya gaya mara mai muhimmanci. Me yasa bai gaya masa a masallacin Annabi ba? Me yasa bai gaya masa a fada ba? Me yasa bai gaya masa a ko'ina ba, har sai da ya kawo sa makabarta? Sai ya ce, ya Kumail, ka riƙe me zan gaya ma.
Ka haddace me zan gaya maka. Duk mutanen duniya classes uku ne, wallahi babu na huɗu. In ma a samu alimun rabbani, malami na Allah da ke karantar da mutane dan Allah, ko kuma a samu muta'allimun ala sabilun najat, ko kuma a samu ɗalibi mai koya don ya koya a gaban malami na Allah ya samu tsira a gaban Allah. Yana zuwa ya karatun akhdarinsa, ishmawinsa, iziyarsa, risalarsa, Umdatul Ahkam ɗinsa, Bulugul Maram ɗinsa. Burinsa shine ya bauta wa Allah da ilimi ya samu tsira a gaban Allah. Shine manufar zuwan shi karatu. Ba ya zo ya dinga rigima da malamai ba, ba ya zo ya dinga jayayya da malamai ba, ba ya zo ya dinga cewa na zo wajen wani karatu, ya zo ya dinga zuwa yana cewa ai na je mun tattauna da wani mas'ala ta ilimi. Ba wannan ba ne. Ba ya zo ya junna kai ba ne, a'a, shi ya zo ne ya samu ilimin da zai bauta Allah ya tsira gobe kiyama. Yace sai na uku, sai kuma wawaye sakarkaru masu bin duk wata kururuwa. Wannan su ne mutanen duniya fa. In ma malami mai karantarwa, in ma ɗalibi mai koya na Allah, ko mai bin ina hayaniya take da hauragiya da surutu in je in bi su kenan. Ya ce to ka daure ka zama cikin biyun, ko malami mai karantarwa ko ɗalibi mai koyo. Ya ce kar ka zama cikin tawaga ta uku, don za ka yi asara duniya da lahira. Kasirar duniya wal akhira, zalika huwa al-khusranul mubin. Ka rasa duniya, ka rasa lahira, iya asara mabayyaniya kenan, inji Allah. Sai ce Kumailu, ilimi ya fi kuɗi, saboda shi ilimi yana gadin mai shi ne. Wallahi na rantsi da Allah, mai ilimi bai isa sabon Allah ba sai ilimin sa ya masa faɗa. Kafin yayi zai mar faɗa, in ya gama ilimin zai mar faɗa. Ilimin sa ne yake masa faɗa. Yanzu kai me yasa kai kaza? Akar ba ka karanta hadisi kaza, annabi ya ce ƙarya, iyyakum wal kazib, ba ka karanta kaza. Ilimin yana ma faɗa, yana ma faɗa. Da haka shi ilimin ne zai ke gadin rayuwarka. Shi kuma kuɗi fa, kai zaka na gadin kuɗinka. Ilimi na ma wahala, mai kuɗi na wa kuɗinsa wahala. Yace sannan ilimi kana koya, kana aiki, yana ƙara haɓaka. Ita kuma dukiya, iya yawan sadaka iya ƙarewanta. Haka ne Wali Mubarak Dimo. Yanzu kayi ai ka karanta hadisi ɗaya, kayi aiki da shi, iliminka ya ƙaru don kayi practicing aikin. Amma lokacin da ya zama mai kuɗi, ya ɗauki 5,000, 10,000, 100,000 ya bayar, to kuɗin shi yana raguwa ne. Ya ce sannan kuma ka sani, malamai idan sun ma mutu ba su mutuwa. Ya ce kuma yanzu masu kuɗi nawa ne a raye ba a masa suna raye ba? Abu Huraira cikin sahabbai mai ɗaga shi ilimi ko ba ilimi ba? Aisha, ɗan Abbas, Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, Abdurrahman ibn Aufin, ba hadisi muke karanta ilimin su ba ne? Amma masu kuɗi miliyan nawa kasan an yi a tarihin duniya, yanzu duk an manta da su. Ibn Taymiyya za mu faɗe shi, Abu Nu'aym mun faɗa yanzu, Bukhari za mu faɗa, Muslim za mu faɗa, Tirmidhi za mu faɗa, Abi Dawud za mu faɗa, Nasa'i za mu faɗa, Ibn Majah za mu faɗa, Ibn Abi Shayba za mu faɗa, Abdurrazzaq San'ani za mu faɗa. Duk malamai za mu ce wane ya ce a littafi kaza, wane ya ce, wane ya ce. Sun mutu ko ba su mutu ba? Masu kuɗi nawa aka yi ana jin labarin su? Ɗan Tata shekara nawa da mutuwa yanzu? Bai wuce biyu ko uku ba. Amma yadda ake kira sunan Malam Ja'far, ana kira sunan shi haka? Kun gane karatun? Yadda ake kira sunan malaman da sun ma mutu, Albani Zaria, ana kira sunan shi haka? Daɗin ilimi kenan, a ka mutu ma kana nan. Shi yasa mawaƙi yake cewa al'alimu hayyun walau kana mayyit. Shi mai ilimi raye ne ko da ya mutu, shi kuma jahili macece ne ko da yana raye. Sai na Ali sai ya ce ka daure ka zama mai ilimi, za ka amfani kanka a duniya, za ka amfani kanka a lahira. Akwai riwaya da manzo Allah ya gaya mana mai daɗi wajen aiki da ilimi. Dama an bani taken ilimi da kuma aiki da shi. Idan ka samu ilimi, babban abu shine kai ka yi aiki da shi a karan kanka.
Sannan ka karantar da mutane. Wal asr innal insana illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Kaya aiki, ka karantar. Ruwaya cikin Sahih Muslim daga Abi Huraira, hadisi na 2674, manzo Allah yake cewa man da'a ila hudan, dukkan wanda ya kira mutane zuwa ga shiriya, kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Idan kai karatun hadisi ko fiqihu ka zo karantar da mutane, manzo Allah ya ce idan mutane suka bi kan wannan sanin da ba su sani ba, bakinka suka ji, manzo Allah ya ce duk lokacin da suka yi aiki da wannan ilimin, wallahi za a baka lada. Wanda suka bi ka kan wannan karantarwar, za a baka ladan su, su ma a basu, ba za a rage nasu ba, ba za a rage naka wata alfarma sai Allah. Wannan wa'azin da yanzu nake yi, idan duk zaman mutum a nan lada miliyan Allah zai bashi. Allah zai lissafa adadin mutanen da ke wannan wajen gaba ɗaya, a bani lada miliyan 1 na kowa. Kaga za a bani kamar miliyan 500 haka wal Allah. Kuma ba za a rage miliyan ɗinku ba, kuma za a ba ku miliyan miliyan, ni ma a bani miliyoyinku gaba ɗaya. Shi yasa muke alfahari almajirancin mun nan. Ai a radi muna kwashewa, wallahi wa muna kwashewa, Allah muna kwashewa sosai fa muke kwashewa ba. Allah ka tsaye imani mu ci bare dan kai. Abinda ba za mu yi dan Allah ba, kada Allah ba mu ikon yi. A muna kwashewa ba, muna kwashewa, alhamdulillah. Shi yasa idan ka yi faɗa da mu ma a kai, sai mu ce mara ba dama annabi ya ce la hasada illa fitnatayn, babu hasada sai ka abu guda biyu, sai mu ce Allah ya ba mu sa'a. Da haka manzo Allah ya ce kuma wanda ya kira zuwa ga wata barna, shi ma yana da zunubin wanda suka bi shi kan wannan barnar, ba za a rage komai cikin barnar su ba. Misali Usaimin a cikin sharhin da ya Sahih Muslim, juzi na 7, shafi 538, yake cewa wannan hadisin kadai da manzo Allah ya faɗa na kira zuwa ga shiriya yana nuna maka irin muhimmancin ka yi ilimi, ka yi aiki da ilimin. Aiki da shi ne kai ka yi practicing, sannan ka karantar da bayan Allah ilimin. Matal Usaimin ya ce lokacin da ya fara karatu, yadda ya aiki da iliminsa ya amfani duniya tun ba a san shi ba, bai fara ma rubutu ba. Ya ce idan ya je gaban malaminsa Shekar Fauzan Fauzan, a Shek Nasir Sa'adi, afwan, Shek Nasir Sa'adi, idan ya yi karatu a gaban malaminsa, ya ce sai ya zo gida, sai ya yi muzakaran ilimin, ya yi bitarsa. Idan wanda zai yi sallah da ilimin ne ko zai yi wani aiki ne ba ilimi, ya ce sai ya yi aikin da shi, sannan sai ya fita, sai ya je samu mutane a majalisa, sai ce dan Allah ku bani minti ko kun karantar da ku ilimi da samu a wajen malamina. Sai su bashi lokaci, sai ya karantar da su, sai ya wuce. Ya ce da haka ya tara ilimin da ya tara. Daɗin ilimi, kana karantarwa yana ƙaruwa, kana karantarwa yana ƙaruwa, kana karantarwa yana ƙaruwa. Da haka yake cewa shi malami na Allah su ake ya zama iliminsa ya masa aiki da fuka-fukai guda biyu. Aiki na farko shine ya yi aiki da ilimin, abin da kake karantarwa ka yi aiki. Dan Allah ya ja kunne akan wanda yake karatu baya aiki. A ta'amuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitaba afala taqiluna. Ala shi kuna umartan mutane da kyakkyawan aiki, aikin nagarta, kuma kuna manta kawunanku, kuna karanta littafin Allah. Sai Allah ya ce ba ku da hankali ne? Kun kwarkwar ne kan kun notin ku ya kunce ne, inji Allah. Sannan a walam lam ukhalifu ila ma anhaakum an. Annabi Shu'aib ko ya ce ni ban kasance mai saba muku game da abin da nake umartan ku ba, ba zan kasance mai saba muku ba. Da haka duk abin da zan ce ku yi, ni ma zan yi, in ji Annabi Shu'aibu. Ba zan saba muku ba, in na ce ku yi, ni ma zan yi. Ni ya fi kamata an fara ma kafin in ce ku yi. Da haka sai na yi nake cewa ku yi. Da kai malami ka zama in ka kwaɗa kai ta yi ƙiyamun laili, kana yin ƙiyamun laili. Ka kwaɗa ta yi walaha, kana yin walaha. Ka kwaɗa ta yi wutiri, kana yin wutiri. Ka kwaɗa ta yi azumi, kana yin azumi. A yi karatu Ƙur'ani, kana yi. Kada ya zama kana umartar mutane ba ka yi, musiba ne ma rayuwarka. Misali Semin yake cewa ana so mutum ya zama a koda yaushe ƙoƙarinsa shine ya wasu al'umma za su amfana da abin da ya sani game da Allah Maɗaukakin sarki. Sannan malamai suna cewa akwai abubuwan da ake so ba a yadda a hasada ba sai ga ilimi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a yin hasada sai ga mutum biyu: mutumin da Allah madaukin sarki ya bashi ilimi kuma yake aikin ilimin nasa dare da rana wajen karantar da al'umma, da kuma mutumin da Allah madaukin sarki ya bashi dukiya kuma ya ɗaura shi akan halakar da dukiyar dare da rana. Ba a ce ba a yadda ka ce ya Allah ka bani dukiya irin ta wane ba sai dan kai aiki irin na wane. Ba a yadda ka ce Allah madaukin sarki ya baka ilimi irin na wane ba sai idan kai kwaɗayin aiki irin na wane. Akwai abubuwa da malamai suka lissafa wanda yake taimakawa ɗalibin ilimi wajen samun ilimi mai albarka. Ka san da cewa duk lokacin da ya zama kana karantar da al'umma, kana da wata miza mai girma daga Allah, don Ubangiji na turo mala'ikunsa suna gadinka, suna tare da kai. Ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba, nan wajen akwai mala'ikun da Allah ya turo suna tare da mu bi iznillah. Akwai ruwaya daga cikin Sahih Muslim ingantacciya, hadisi na 2699, abin da yake cewa manzo Allah ya ce man naffasa an mu'minin kurbatin min kurabid duniya, dukkan wadda ya yaye wa mumini wata damuwa cikin damuwar duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, Allah madaukin sarki zai masa damuwa cikin damuwoyin lahira. Sai manzo Allah ya ce man yassara ala mu'sirin, duk mutumin da ya yaye mutum mai damuwa damuwarsa, yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, Allah zai yaye maka damuwa duniya da lahira. Wa man satara musliman, duk wanda ya rufa musulmi asiri bisa wani abu da ya san yayi mara kyau, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah zai rufa maka asiri duniya da lahira. Wallahu fi auni al abdi, manzo Allah ya ce Allah yana cikin taimakon bawa, ma kan abdu fi auni akhihi, matukan bawa na cikin taimakon bawan Allah dan uwansa. Annabi sai ce wa man salaka tariqan yaltamis fihi ilman, dukkan wanda ya ɗauki wata hanya na neman ilimin addinin Allah, sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Ko yanzu ne fati ana gama karatun nan, kawai ka ɗauki hanyar zuwa neman karatun addini. Annabi ya ce Allah ya ci amma albishir, hanyar tafiya aljanna shortcut ka samu. Wannan fa faɗin wanda Allah ya ce ma yantiqu anil hawa ne fa, annabi ne ya ce duk mutumin da ya ɗauki hanyar neman ilimin addini, kaga tsoho ya ɗauko takarda a halari ya zo karatu, ko ya zo masallaci jin wa'azi, ko ya zo jin nasiha, wallahi wannan hanyar da ya ɗauka, manzo Allah ya ce hanya ce mafi sauƙi da Allah ya sauƙa mishi na tafiya aljanna. Sai manzo Allah ya ce wa majtama qaumun fi baiti min buyutillah, ba za a taɓa samun wasu mutane su tare cikin wani ɗaki cikin ɗakunan Allah ba, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah Ƙur'ani, wa tadarasunahu bainahum, suna mudarasan Ƙur'anin, ƙara wa juna ilimin Ƙur'anin, illa nazalat alaihimus sakina, face wata nutsuwa ta sauko musu, wa gashetumur rahma, rahmar Allah ta lulluɓe su, wa fatumul mala'ika, mala'iku su lulluɓe su, wa zakarahumullahu fi man indahu, a wajen bayin Allah VIP, sai Allah ya ce a sa sunan Adamu Ɗayyabu na Gomari, sai Allah ya ce a sa sunana, wanda ya jawo shi ya haƙuri. Ni ban zo faɗa masallacin nan ba, karatu na zo yi, karran kowa ya ɓaci, so so ne amma san kai. Aba Jidda, Malam Abraham, me laifi na? Dan na ce Allah ya sa a sa sunana, to kuma Allah ya sa a sa sunanku. Shi yasa baba na gyara ai kafin a yi irin wannan taron dangin. Allah ya sa a sa sunanmu gaba ɗaya a wajen bayin Allah na musamman da Allah zai ce aljanna kai tsaye, babu shiga wuta, ba gudun fanfalaki, ba tsayuwa a filin kiyama, babu shan wahalar kiyama, ba tsallake siraɗi, babu auna ayyukanmu. Allah ya ce ana tashin kiyama ce ku ne wanda kuka karatu a masallacin iman, goran sallah, mu ne wallahi ya Allah, a zafin nan ya Allah muka yi muna gumi. Sai Allah ya ce kun sha wahala, bai kamata ku sha wahala biyu ba, ku tafi aljanna, amma shi Adamu Ɗayyabin ya shiga gaba. Shi yasa manzo Allah ya ce wa zaku fi man indahu, manzo Allah ya ce man bata bihi amaluhu. Akwai wani sirra kiyama, duk wanda aikin shi ya maida shi dan kashin baya, lam yusri bihi nasabahu, babu ruwan Allah da babanka.
Yawma la yanfa'u malun bala wala banun yawma yafiru al-mar'u min wa ummihi wa sahibatihi li kulli min yawma idhin sha'anun. Ranar kiyama babanka bai san ka ba, mamarka ba da san ka ba. Ranar kiyama babu ruwan Allah da sunan wai wane ne babanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana qiyamul da daddare, ya ga musibu da bala'i na sakuwa daga sama. Ya je ce Aisha tashi, Juwairiya tashi, Ummu Salama tashi, matan shi gaba ɗaya ce duka tasho su. Ya ce na ga musibu na saukowa daga sama, wallahi tallahi ku tashi ku bauta wa Allah. Rubba kasiyati fi dunya ariyatu fil akhirah. Annabi ne yake gaya matan shi takan yayi wa mace mai rufin asiri ce mai kaya a duniya, a lahira tsirara take. Mazala na matan shi cewa su tashi su bauta wa Allah a kiyama su kula. Allah abin da ya sani shine kai da aikinka. Abin da yake taimakon ilimi ƙarshe shine kyakkyawan niyya. Innamal a'malu, kyakkyawan niyya. Ka tsaftace niyyarka idan kana so Allah ya baka ilimi albarka. Idan kana samun ilimi kana aiki da shi, kar ilimin ka sa kana alfahari da jiji da kai da nuna isa. Ka daure ya zama ilimin ka na neman yardan Allah ne, ilimin ka na tsoron Allah ne, ilimin ka neman tsira a gaban Allah ne, ilimin ka ala Allah ka nufata da shi ba komai ba, sai ga rayuwarka ta yi albarka. Abin da faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Wanda na yi kuskure ina fatan Ubangiji da ni da ku ya yafe min.